To, daga farko dai muna gidan da muke kwana, ni da abokaina muna labari, sai wani shigo ya ce mu kamar ya ɗan ji ana hayaniya ƙofar gidanmu ƙasa ƙasa, in leƙo in ga me ke faruwa ne. Da lokacin da na hito da hitila, na haska hitila, na hito gidan, ni da shi mun taho, mun zo na ga gidanmu buɗe, sai na hango mutane can bakin masallaci. To, ni na ɗauka ma 'yan banga ne da 'yan sanda wajen. Sai na haska hitila nake ta cewa wane ne wajen? Sai aka shiru, sai na ji ana bugun wani tap tap, ana ta bugun mutane. To, na ɗauka ƙanina ma ne, ana ce mai Sada. To, da na je wajen, sai na je wajen da gudu haka na riske su, kawai aka taɓe ni, aka kada ni. Ina an ce dan ubanka ba mu wayarka, ba mu wayarka, sai aka ƙwace wayata. Suka sa aljihu, ba shi za mu ci. To, a sun riƙe ni, wani ya aje bindiga kusa da ƙahon shi haka, an samu hannu na ba za a ɗaure ni da igiya, sai ni tani sai ta ko ma ruga.
A ina wannan ya faru?
Can bakin masallacin can, can bakin kwalta. Daga nan sai na kuce kawai na ruga. Na ruga na kama bango can gidan dara. Sun biyo ni, sai ɗaya ke cewa shege ya ruga, ku rabu da shi. To, abin da zan iya faɗi kenan kawai. Abin da na san ya faru da ni kenan.
Allah ya sauke.
Amin summa amin.